Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha mai suna Kunnen Kanawa. A labaran namu na yau za ku ji cewa Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya umarci hukumomin tsaron ƙasar su gaggauta kawo ƙarshen matsalar tsaro da take ƙara ƙamari a jihohin Borno, Filato, Benue da Kwara. Wannan na zuwa ne bayan Shugaba Tinubu ya gana da shugabannin tsaron ƙasar a fadarsa da ke Abuja, inda suka yi nazari a kan yanayin tsaro a Najeriya. A wata sanarwa da ɗaya daga cikin masu magana da yawun shugaban ƙasar na Najeriya ya fitar, ya ce Shugaba Tinubu ya bayyana damuwa kan kisan 'yan Najeriya da ba su ji ba su gani ba a sassan ƙasar. Shugaban ƙasan, wanda ya shafe fiye da sa'o'i 2 yana magana da shugabannin hukumomin tsaron Najeriya, ya ce dole ne su kawo ƙarshen kisan mutane a ƙasar. Sanarwar ta ayyano Shugaba Tinubu yana shaidawa hafsoshin tsaro cewa daga ɓangarensu fa tura ta kai bango, domin haka wajibi ne su tashi tsaye domin samar da mafita game da halin da Najeriya ke ciki a ɓangaren tsaro. Da ma dai shugaban ƙasar ya umarci shugaban tsaro su yi aiki tare da hukumomin jihohi da ke da matsalolin tsaro a Najeriya domin cimma matsaya a kan matakin bai ɗaya da ya fi dacewa a ɗauka a kai tun daga tushe. A kan haka ne kuma shugabannin hukumomin tsaron suka sake komawa domin yi wa Shugaba Tinubu bayani a kan abubuwan da suka gano kawo yanzu. Mai baiwa shugaban Najeriya shawara a kan tsaro Malam Nuhu Ribadu ya ce yayin taron na jiya Laraba, an yi kyakkyawan nazari game da matsalolin tsaron ƙasar da ma matakan da ya kamata a ɗauka a kai. Ya ce a wannan karon mun zauna da shugaban ƙasa kuma mun shafe sa'o'i muna yi masa bayani dalla-dalla, yayin da kuma muka amsa sababbin umarni a kan ayyukan tabbatar da tsaro. Shugaban ƙasar na aiki tuƙuru domin ganin 'yan Najeriya suna rayuwa cikin kwanciyar hankali da tsaro. Ba za mu gajiya ba har sai mun cimma burinmu na samar da tsaro ga jama'a. A game da dawowar hare-haren Boko Haram a jihar Borno kuwa, Malam Nuhu Ribadu ya ce maƙiyan namu ba za su miƙa wuya cikin sauƙi ba, kuma suna amfani da dabarun kai hare-hare ne domin nuna cewa har yanzu suna nan da ƙarfinsu da kuma sanya tsoro a zukatan mutane. A baya-bayan nan ana fama da matsalolin rashin tsaro da a Najeriya daga hare-haren Boko Haram da na 'yan bindiga.